Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Hawaye ne suka ƙwace mata, ta bi shi da kallon mamaki ina ƙoƙarin shiga toilet. Faruk shine ya lalata ta, amma yana gudun ta. Anya ko za ta bar shi ya zauna lafiya? Migewa ta yi da sauri ta ɗauko jakar ta, wayar ta fito da ita, ta shiga yi wa ɗakin bidiyo, ta ɗauki hoton jikinta babu kaya. Sannan yana fita daga toilet da ƙaramin toilet a jikinsa ta ɗauke shi hoto da bidiyo. Migewa ta yi da wayar a hannunta ta nufi inda yake tsaye bayan sa ta rungume, ta yi dabarar ɗaukar hotonsa. A fusace ya ture ta, ya sa kayansa yana kallon ta babu walwala ya ce, "Ki maza ki fice man a gida kafin matata ta dawo." Murmushin ta kai ce ta yi, bata ce komai ba, ta je ta sa wayar ta a jakarta. Sai da ta shiga a gurguje ta yi wanka ta fito ta shirya tsaf. Duk yana zaune yana kallon ta. Ta ce, "To butul, ni zan tafi, amma ka sani wallahi sai ka yi nadamar cin amanar da ka yi min. Sai na wulaƙanta ka, sai na tona maka asiri." Ya ce, "Ki tona min asiri, ki tona kanki. Ban taɓa zuwa gidanku na iskanci da ke fage ce yake kawo kanki har inda nake, saboda haka kanki zaki tona wa asiri." Kwafa ta yi ta ɗauki jakarta ta fita daga ɗakin tana jin wani irin tsanarsa a cikin ranta. Amina ta dasa wainar fulawa a ƙofar gidansu. Matasan samari sun rufe akan ta, sai ciniki ake mata. Gefe guda kuma Shafa'atu ce zaune kan dakali ita da wasu samari, da alama zance suke. Kai, me aka yi rumfa a nan gurin? Me yake faruwa ne? Amina gaban ta ya fara jin muryar baban Musa, kanin babansu ne. Sun koyar da kanta ta yi tana ɗare ɗare. Baban Musa mungun masifaffe ne, shi yasa suke jin tsoronsa, don duk taurin kan Shafa'atu zane ta yake, babu ruwansa. Gurin ya ƙaraso yana so ya tantance wace ce a zaune take soye soye. Ganin Amina ce yasa ya buga mata tsawa da faɗin, "Ke Amina, ina kika baro auren kika dasa kaskon suya a waje? Maza sun ki bar wurin nan, maza sun rufe akan ki, duba fa babu mayafin arziki a jikinki." Cikin inda inda ta ce, "Ai ya sake ni baban Musa." Ta ce, "Kika ce me?" A sanye ta sake maimaita. Da sauri ya ce, "Shi haka ta faru ban sani ba. Lalle magajiya, wato mu take so ta zaurarwa da mutunci ko?" Girgiza kansa ya ce, "Ki maza maza ki kwashe kayan soye soyen nan ki shigo gida kafin ranki ya ɓaci." To, ta ce kanta a ƙasa. Shafa'atu na ganin ya durfafo inda yake take, ta yi saurin sun koyar da kanta ƙasa. Ya tsaya yana zazzara idonsa a kanta da samarin da ke kusa da ita. Yan ƙananan yara ne masu tara su ma, gashi babu suturar arziki a jikinsu. Kana ganin su zaka fahimci ma ba aure ne ya kawo su ba. Cikin tsawa ya kalle su da faɗin, "Ku ɓace min daga nan." Simi simi suka bar gurin suna so kai. Ya bi su da kallon takaici, yana juyowa ya ga babu ita a gurin. Ayatin ta shirya gida ta shaida wa magajiya zuwansa. Ko da ya shiga gidan a tsaye ya same ta tana jiran su su yi wacce za su yi, da Amina ba za ta koma gidan Awwala ba kuma ba zai hana sana'a ba. Yanzu ke magajiya, abin da kika yi shine daidai. Yaushe auren Amina ya mutu ban sani ba. Ashe ba mu da muhimmanci a cikin rayuwar waɗannan yaran.
Magajiya ta ce, "A'a, abin da yasa ban faɗa maka ba saboda na san za ku iya ce Amina ta koma gidan Awolu, shi yasa ne shiru, ba wai don ba ku da muhimmanci ba. Aure tsakanin Amina da Awolu ya kare har abada." Ya da tsayuwa da faɗin, "Magajiya, ba ke isa ba, Amina sai ta koma ɗakin ta dan ba za ki mayar da mutanen banza ba. Zan samu Awolin mu tattauna maganar da shi." Ta ce, "Kai Musa, ni ce nan uwar Amina kuma na ce ba za ta koma ba. Ehe, ko dan kaga ina maka magana sanyi sanyi zaka zo min da hayaniya. To na yanke hukunci, Amina ta gama auren Awolu, ba za ta koma ba. Sana'a za mu yi, ba mu ce kowa ya taimaka mana ba. Ballantana mu mutum ya ga kamar an ɗora masa nauyi." Baba Musa ce, "Wannan na nuna mana cewa ke ce kika kashe auren kenan, tun daga shi da bakin kina cewa ba za ta koma ɗakin ta ba, sana'a za ku yi. Wato ke har kullum kin fi so ki buɗe ido kina kallon su a gaban ki suna tara maza a kansu. To wallahi ba za mu lamunci wannan rashin arzikin ba, sai mun ɗauki mataki." Magajiya ta tafa hannuwan ta gami da faɗin, "Duk matakin da za ku ɗauka ku je ku ɗauka, ina zaune ina jiran ku. A kawai ku dinga nuna iko akan yara. Yanzu idan zan je na sa muku na faɗa muku ba da shinkafa ku taimaka min, ba taimakawa za ku yi ba. Sai yanzu kawai ka ɗauko jiki ka zo kana nuna min iko akan ƴaƴana. To duk matakin da za ku ɗauka ku ɗauka, Amina ba za ta koma gidan Awwal ba." Baban Musa jin magajiya na neman ta ballo masa ruwa sa ya saurin juyawa da niyyar fita daga gidan yana faɗin, "Shikenan, ai mu za mu nuna ikon mu akan yaran nan. Duk wani hukuncin da kika yanke na banza ne." Yana ƙara maganar ya fice daga gidan da sauri ba tare da ya tsaya ya saurari hayaniyar da take yi ba.
Tsayin kwana 4, Sayyid da mahaifiyarsa na cikin wani hali na tsananin damuwa da tashin hankali.
Don tun ranar da Alhaji Badamasi ya kulle ta a gidan bai sake waiwayar ta ba. Gaba ɗaya ma ya manta da ita, sha'anin gabansa yake da matan bariki. Hajara ta zama tamkar zautacce a kulle a gida, ta yi kuka har ta gaji. Gashi ita ba waya ba, ballantana ta kira gidansu ta faɗa musu halin da take ciki. Sai kullum sai ya zo da safe da daddare sun gaisa suna koke-koke, yaron duk dabarunsa sun kare. Sai dai kullum idan ya zo kafin ya tafi sai ya bata haƙuri, idan ya ji tana kuka sai ya tabbatar da cewa ta daina zubar da hawaye yake tafiya. Bangaren gurin sana'ar sa ko sai dai addu'a sosai dan Liti ya matsa masa, sharrin yau daban na gobe daban. Tsakaninsa da Yahuza hantara ce a kullum, babu kyakkyawar alaka a tsakaninsu. Dan Liti ya shiga ya fita ya kankana komai, yanzu sai ko ya je gurin baya samun abin yi. Daga zarar zai sa hannu dan Liti zai hana shi, ta masa gori yana zagin iyayensa, musamman Alhaji Badamasi yana shan zagi, ya dinga kiransa da sunan kwarto. Tun sai da baya jin zafi har abin ya zo yana damunsa, sai yanke shawarar faɗawa Yahuza akan ya jawo kunnen dan Liti akan zagin da yake wa iyayensa. Yahuza ba wani faɗan arziki yayi wa dan Liti bai ƙyale shi, shi ko dan Liti bai fasa cin mutuncin iyayen sai ba. Ranar nan yana zuwa gurin ko zama bai yi ba, dan Liti ya kwashe da dariya da faɗin, kai dan shege haihuwar kan hanya, ai mun san komai, babanka sai da yi wa uwarka ciki sannan aka haife ka. Sai da ya fasata zuciya ta kawo shi wuya da wukar da yake gyara lemu ya kai masa duka. Tsautsayi sai ya yanke shi a gefen ido, da yake wukar mai kaifi ce, a take jini ya cika gaban rigar dan Liti. Wurin ya cika makil da jama'a, kowa sai zagin sayi da yake suna fitan albarkacin bakinsa a kansa, har akwai masu kiransa da ɗan daba. Dan Liti kuka kawai yake yana sake dafa goshinsa da ke zubar da jini. Shi ko Yahuza cewa ya duk abin da hukunci ya kama a yi wa yaron dan babu ruwansa. Ko da mahaifin ɗan Liti ya zo ya ga yadda sai da ya zabce naman goshin ɗansa, ai cewa ya ba zai yarda ba, hukuma zai kira. A take ya fito da waya, jama'ar gurin sai zuga shi ciki. Yahuza koma ya yi gurin sana'arsa, alamun babu ruwansa kenan. Sai kan kuka kawai yake yana faɗin, ku yi haƙuri don Allah, tsautsayi ne, wallahi ba da niyya na yanke shi ba, ni ba ɗan daba ba ne, wallahi ba ni da gata sai na Allah. Mahaifin ɗan Liti ce duk wannan bayanin da kake yi ba za mu saurare ka ba, za ka je hukuma ka yi musu bayani dalla dalla, dan ba zan yarda ka nakasta min yaro ba. Sai da ya riƙe kafafuwansa yana kuka da bashi haƙuri. Zai kafar sai ya koma gefe guda da wayarsa a hannunsa. Kwage shi da abokanansa suka karaso wurin suna tambayar abin da ke faruwa. Garin jama'a sun kewaye, sai da ya sa ya saurin kutsa cike je miƙar da shi yana tambayarsa. Sai da yana kuka ya faɗa masa duk yadda al'amura suka kasance. Kwage kalli Yahuza yana cije bakin sa ya ce, amma gaskiya kai ba shugaba na gari ba ne, baka da adalci ko kaɗan. Wato shi wancan yaron dan ya kasance ɗan ɗan uwanka shine ka goya masa baya, shi kuma wannan saboda ba shi da galihu kun sa shi a gaba kuna zagin sa. To shikenan, a je hukumar dan kutumar ubanku, idan an je hukumar za ku ga abin da zai faru. Yana cije bakin sa ya ƙara magana. Wanda cizo dan gaza gani yayi farate ce, ai kai dama baka da mutunci, kayi kaurin suna a gari, shi yasa baka ganin kowa da mutunci. Muna tsaye a wurin ka zo kana. Kafin ya ƙara kwage wata irin juyowa, zazzafin rokarsa mai mangon kaifi ya zaro daga jikin aljihunsa yana wuce, ya ce iya ne dattijo, ka iya bakinka ko wallahi na yi maka mungun rauni a nan gurin, don na fahimci ku ne munafukai masu rura wutar al'amarin. To ni zan yi maganin kowane munafiki a nan gurin. Yana wani jujjuya wukar a hannunsa yake maganar, gashi sai wani irin fito yake jikinsa na mazari. Dattijo tsorata ya yi gum da bakinsa. Kwage bi jama'ar gurin ɗaya bayan ɗaya ya ce munafukai kowa ya ƙara ma man shi iska, ko yanzu na yi yanke-yanke na zub da jini babu abin da ya dame ni. Da daidai kowa ya silale daga gurin. Mahaifin ɗan Liti zara ido yake yana kallon Kwage, ga wayarsa a hannu ya kasa kiran polis ne tsabar tsoron da ya cika masa zuciya. Kwage kalle shi da faɗin, ya kai ka fasa kiran yan sandan ne? Mu ware ko mu tsaya su zo? Yahuza ne ya saurin cewa kaga Kwage, ka bar gurin nan dan Allah, bana so wani ɗan sanda ya zo domin ni ma ba zan tsira ba, za a iya tafiya da ni. Saboda haka magana ta wuce, kai kuma Sayyid na sallame ka, kada ka sake zuwa. Kwage ya ce to sai me dan ka sallame shi, banza albada, ni zan samar masa wata sana'ar yayi. Ya kalli ɗan Liti da jajayen idan sai ya ce kai kuma wallahi duk sanda ka ƙara kiransa da ɗan shege sai na bulle maka kai, na sheƙa ka lahira ɗan shegiya kawai. Ɗan Liti da mahaifinsa shiru suka yi har Kwage ya ƙara zage-zagen sai ya gama tsab ya kama hannun sai suka bar gurin. Zuwaira sai shirye-shirye take yi sosai, ta gyara jikinta tsaf da magungunan mata. A gwada duk daren duniya sai ya je ya matse da sun yi abin da suke so, sai dai duk kulabacinsa ta hana shi
Ramin ta ce ya bari tukunna a ɗaura aure. Wannan nonuwan dai da yake bala'in so bashi bashi take yayi ta wasa da su yanda ran take so. Hizba sun bashi sadaki, sannan sun yi wa amarya kayan lefe, akwati daga sun bata katifa, shi kuma ango sun bashi kayan abinci. Yanzu abin da ya rage wa Zuwaira kayan katako. Sai ta yanke shawarar zuwa gidan Asabe Laliya, ta san a can za ta samu masu sauƙi ta siya, tunda tana da katifa da labulaye da ledar ɗaki. Tare da ƙanwarta suka nufi gidan Asabe. Gidan a cike yake da jama'a, don har da Lariya, ita ma ta je sayar da labulan wata mata wacce ta ɗauke ta kai ta gidan Malam Atiku ya mata aiki, bata bashi cikon kuɗin ba. Lariya da ta je karɓar sallamar ta a gurin sa, ya ce ya riga ya kashe kuɗin, amma ta je gidan matar ta karɓi sauran kuɗin sai ta riƙe. Ko da ta je gidan matar karɓar kuɗin, cewa ta yi mata ba za ta bayar da wani kuɗin ba tunda aiki bai yi ba. Suka dinga masifa a tsakanin su. Lariya ta tsinko mata labulayen ɗakin ta da susa a leda, ta ce a bakacin kuɗin aikin da ake binta. Matar ta dinga mamaki, ya aiki bai yi ba amma a ce ta bayar da kuɗi don tsabar iskanci. An biyo ta har gida salon a tona mata asiri. Dalilin da yasa kenan ta bar Lariya ta fita da labulayen, dan bata san ba ta son ta tona mata asiri a unguwa. Lariya kin tafiya ta yi sai da ta ji abin da ya kawo Zuwaira gidan Asabe. Ta ce, "Zuwaira, Zuwaira, kin taki sa'a, dan kin ga wancan saitin gado da kwabar jiya jiya na sa aka yi masu fenti, ga su nan a hannu a hannu suke, amma tun da kin ce jibi ne ɗaurin auren, sai na siyar miki da su." Zuwaira ta gyara zamanta tana murmushi, ta kalli saitin kayan ta ce, "Gaskiya sun yi kyau wallahi. To nawa zaki sayar ma? Amma dan Allah kada na ji kuɗi da yawa." Asabe ta yi dariya ta faɗin, "Ai babu tsada, 35,000 na yi musu kuɗi." Zuwaira ta ce, "Haba Asabe, ki yi min sauƙi mana, kin ga na tsallake dillalai yan unguwanni na zo gurin ki, ya kamata ki nuna min sanayya." Asabe ta kalli kayan ta ce, "Haba Zuwaira, ki duba da kyau ki gani, katakon mai kyau ne, irin na da mai kwari. Wallahi da 50,000 ma na yi musu kuɗi, kawai dai dan na ga kin matsu ne." Zuwaira shiru ta yi tana nazari, kayan ta sake kalla kafin ta kalla Asabe ta ce, "Ki bar man a 30,000 ƙawata, abin sai a hankali wallahi." Lariya ta yi tsallam ta ce, "Ke kuwa Asabe, ki sallama mata mana." Asabe ta yi saurin kallon Lariya sai gabanta ya faɗi, tana da ta yi ita ɗin ƙawar Amina ce, kuma ta san kayan na Amina ne. Karewa ma a gabanta ta siya 7,000, gashi yanzu za ta sayar da su 30,000. Ta ce, "Lariya, ashe ba ki tafi ba?" Lariya murmushi ta yi ta ce, "Zan dai tafi yanzu." Asabe ta kalli Zuwaira ta ce, "To tunda abin ya zama haka, zan sayar miki akan 30,000 ɗin, amma ke ce zaki biya masu mota kuɗin su." Zuwaira ta ce, "Ai wannan mai sauƙi ne, na gode ƙwarai da gaske wallahi, shi yasa nake son mu'amala da ke saboda kina da kirki." Jakarta ta zuye ta irgo kuɗi 30,000 cif ta miƙa mata. Asabe na washe baki take ta karɓi kuɗin. Zuwaira da ƙanwar ta miƙa suka yi za su tafi, ta ce an jima da daddare za su zo da mota su ɗauki kayan. Asabe ta ce, "To shikenan, sai sun zo." Su Zuwaira na fita, Lariya ta miƙa wa Asabe hannunta da faɗin, "Ba ni la'adata." Lalle Asabe dole ki yi naman wuya, ashe haka wannan harka take da sirri. Gaskiya ni ma zan fara harkar nan wallahi. Asabe na murmushi ta ce, "To ba cewa na yi dai ki je ki faɗa a Zuwaira kayan kishiyar da ta siya ba, sannan kada ki sake ki faɗa mata ga yadda na siyi kayan." Lariya ta ce, "Haba, sai ka ce mahaukaciya, ba zan faɗa mata ba wallahi." Asabe 2,000 ta miƙa mata. Lariya ya ta kalla kuɗin ta ce, "Ashe kin tura ni na yi miki tonon asiri. Kin san Allah ba zan karɓi 2,000 ba, 5,000 zaki bani." Asabe ta ɓata rai ta ce, "Lariya, karɓi, kada ki fusata ni na mayar da kuɗi na, ina laifin 2,000 da na baki." Lariya ƙoƙarin miƙa take ta ce, "Wallahi yanzu zan je na rusa cinikin nan." Asabe ta riƙe mata hannu da faɗin, "Matsiyaciya mayyar kuɗi, zauna na baki 5,000 ɗin, ke ce talaka." Lariya dariya ta yi ta ranga da buɗa da faɗin, "Hajjaji kenan, ke ma ai da yaƙi halaka yaƙi haram kika yi arzikin da kike gadara da shi." Asabe ta ce, "Ya sai dai magana ta wuce, ga 5,000 ɗin." Lariya da sauri ta karɓa tana ƙirgawa. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.